Na shirya kuma zan gabatar. Natsuwa cikon mai hankali, ka bi a hankali. Gulma da makirci suna nan sun yi kane-kane a saman yanar gizo, réseaux sociaux, babu abin da suka sawa gaba sai ƙirƙiren miyagun kalamai na ba gaira ba sabai akan magabatan wannan ƙasa. To turare ko ya ƙi ko ya so, uwar dai kwalba ce, ƙasar dai Nijar ce. 'Yan farar hula na ƙasashen waje, daga kaji wannan mazuru sai wannan jemage da kurege, su kunkuru da buddari, kaji wannan ya ja wannan kalami ya yarbo, kaji wancan ya ja wancan ya tsago, saboda dai ana ji a koda yaushe magabatan ƙasar Nijar sun tsare gaskiya, suna ta faɗin gaskiyar abubuwan da ke faruwa a fannin da ya shafi taɓarɓarewar al'amuran tsaro a yankin Sahel, wato dangane da irin kamun sakainin kashin da magabatan ƙasar Mali da na Burkina Faso ke yi wa fannin tattalin tsaron al'ummar ƙasashen. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce yau duk wanda ya san shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed ya san shi da gayin gaskiya, ba kwane-kwane ba ratse-ratse, gaskiya yake faɗi, musamman ma dai a wannan fanni da ya shafi sha'anin fannin halin da ake ciki na hare-haren 'yan ta'adda a yankin Sahel. Jarida ta ce faɗin gaskiyar da shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya yi akan wannan batu ta damu waɗansu. A lokacin da shugaba Bazoum ya yi hira da jaridar Jeune Afrique ta ranar 26 ga watan Mayu 2023, ta ce maganar da shugaba Bazoum ya yi a cikin wannan jarida ai gaskiyar ce ya faɗi, bai ɓoye gaskiya ba. Ta ce Bazoum baya ɓoye gaskiya wai ko dan ya burge wani, kuma ya ƙara jaddada cewa tabbas ƙasar Nijar ta kafa muhimman matakai na gari domin fuskantar al'amuran ta da zaune tsaye a cikin ƙasa, wanda ya ce ya ma kamata ƙasar Nijar ta zama abin koyi ga sauran ƙasashe makwabta, wato akan maganar kahuwar matakan kawar da 'yan ta'adda a cikin ƙasa. To irin wannan magana ce ta shugaban ƙasa Bazoum Mohamed, shugaban ƙasar Nijar, waɗansu ba su so su ji hakan, sai dai su a kulle yama abin da suke so a dinga faɗi shine su ji ana cewa a ayan ga lokaci Mali da Burkina, ƙasashe waɗannan guda biyu waɗanda sojawa suka kifar da mulki suka durƙusar da tafarkin demokaradiyya, a su suke sa ana faɗin cewa ai su wannan shugabannin guda biyu na Burkina da Mali su an nagari, su ne mazaje, na Nijar ba na ƙwarai ba. Eh, sai kaza. A sha man gani idan har tusa tana iya hura wuta, alhali kuwa malam kana ji kana gani, duk da cewa ƙasar Nijar tana kewaye da ƙasashe waɗanda ke fama da al'amuran taɓarɓarewar tsaro, ƙasar Nijar tsaye take dingirgir, kuma ana ta samun ci gaban tafiyar harkoki na tattalin rayuwar al'ummar ƙasa baki ɗaya. Ga ta nan ƙasar Nijar kin ma sai karɓar dubun dubatar 'yan gudun hijira take ta yi, waɗansu daga Mali, waɗansu daga Burkina, waɗansu daga Najeriya. Don haka ba gardama ba ja, wai kare ya mutu gonar kura. Ga ta nan kana ji malam kana gani ga irin wannan jan ƙoƙari na magabatan wannan ƙasa a wannan fanni da ya shafi tattalin tsaron ƙasa da al'ummata. Duk wani makwabcin ƙasar Nijar da ya ji ba daɗi a can inda yake, suna nan sai gangarowa suke ta yi a cikin ƙasar Nijar, kuma ana karɓar su da hannuwa biyu biyu. A Mali da Burkina sun ji a can ba daɗi, wallahi suna nan duk Nijar suke shigowa sai Nijar. Kuma shikenan kawai sai a ga ana samun irin waɗannan kadangaru a saman réseaux sociaux, ba abin da suka sawa gaba sai suka magabatan wannan ƙasa. Jarida ta ce yau yawancin jama'ar da ke irin wannan yan sarika noken saman réseaux sociaux, magabatan wannan ƙasa kar suke kallon su, tunda an gano cewa yan amshin shata Wagner ne waɗannan sojojin haya na ƙasar Rasha. To yawancin su yan amshin shata su ne waɗanda suna nan sun yi kane kane a cikin yankin Sahel ɗauke da miyagun manufofi. Kuma shi wannan gungu na sojojin haya ƙasar Rasha Wagner shine ummul aba'isa na kitsa jita-jita jita-jita juyin mulki har sau biyu saman kafofin yanar gizo, réseaux sociaux, wanda aka kirkira ba gaira ba sabai. Tace shugaban kasa Bazoum Muhammad ya faɗi cewa a cikin watan Fevrier, lokacin da ya kai wata ziyara a ƙasar Faransa, Wagner kin ta haƙa wata manakisa a Nijar wadda hukuma ta gano ta kuma ci nasarar tarwatsar da ita, aka shashshako 'yan sarika loken da ke ciki. Yace hada ma wani shigon wata jam'iyyar siyasa ta nan gida Nijar an kamo shi ana tsare da shi. Tace malam ba kunya ba tsoron Allah, irin tarin miyagun manufofi na ba gaira ba sabai ne irin waɗannan mutane suke ta haƙa a saman yanar gizo akan shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad, hallau akan tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu. Ta ce aikin banza, ai ƙara ba ai ba, wai ƙazama ta yi wanka da ruwan ɗan wake. Jaridar Niger Inter Hebdo ta ce yo a maganar ma da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad yayi, wato lokacin da yake amsa tambaya ta jaridar Jeune Afrique, wato akan batun amfani da 'yan sa kai, 'yan banga waɗanda ƙasar Burkina Faso ke amfani da su gurin yaƙi da 'yan ta'adda, an tambayi Bazoum cewa wannan ko anya mahita ce? Sai shugaba Bazoum ya ce ina, wannan ai haɗari ne, saboda ya ce bai ga yadda za a yi a ce a ɗauki makami a ba sibil a tura shi daji a ce ya je tunkari ɗan ta'adda, ba wani kyakkyawan horo, a ce mashi ya je tunkari ɗan ta'adda a cikin daji. Ya ce wannan haɗari ne ba kaɗan ba. Ya ce 'yan ta'adda da su waɗannan 'yan sa kai suke fuskanta sun fi ƙarfin sojawanmu, yana nufin sun fi sojawanmu ƙarfin makamai, wanda ta ce ya yi amfani da ƙarfin girman diplomasi, hulɗa ta ƙasa da ƙasa, ya yi wannan magana. Wato abin nufi a nan shine abin da ya taɓa sojin Mali ya taɓa sojin Nijar, abin da ya taɓa sojin Burkina ya taɓa sojin Nijar, tunda tare suke aiki, tunda tare ne suke yaƙi, maƙiyinsu guda ne, shine ɗan ta'adda. Shikenan daɗa malam, daga jin wannan magana an ɗauki magana an juya ta, aka ɗauke ta aka juya maganar, aka birkita ta, aka juya da wata manufa. A ga abin da yake faɗi, ga abin da yake ni. Ka ajiyo maganar malam, ka ɗeba san rai, ka natsi malam, ka fahimci kalamin da shugaba Bazoum yayi. Ido ba mudu ba ne, amma ya san kima. Malam, lissahi da ƙwaƙwalwa ake yin shi, ba da bugun zuciya ba. Tace ai gashi nan malam, kana ji kana gani, kyakkyawan sakamako sai bayyana yake yi a ɓangaren sojojin ƙasar mu, inda kana ji malam, ko a makon da ya gabata, a wani rahoto da hukuma ta ba da, rundunar sojawan ƙasar Nijar da na Najeriya, Operation Harbin Zuma, ta kacaccake 'yan Boko Haramun 55 a cikin yankunan Difa. Kana sojawan sun ƙone motoci guda 18 da babura 14 na 'yan Boko Haramun kin, suka kwato makaman yaƙi, bindigogi da harsasai. Kashi aiki malam, a ɗauka tun daga shugaba Bazoum da gwamnati da al'umma baki ɗaya. Muna alfahari da sojojinmu ƙwarai kau, kuma magabatan na ƙasar ta Nijar an ji irin ƙoƙarin da suke ta badawa dare da rana, kama daga kayan aiki, horo da duk wata irin buƙata ta sojawanmu ana ba su dare da rana. Ga addu'a ana ta yi cikin masallatai nan, Allah ya sauko zaman lafiya. Yayin da a wannan mako ne aka yi bikin saka hannu akan wata yarjejeniya ta aikin haƙo arzikin man fetur na ƙasar Nijar tsakanin gwamnatin Nijar da kamfanin ƙasar China Sinopec. Bikin saka hannun wanda ya zo daidai lokacin da ƙasar Nijar ke shirin kai ɗanyen
Aiwi, ku da kuna son saurari wannan, za ku ɗauki wannan lamba, ku yi +227, sannan ku yi 93 13 10 98, 93 13 10 98.
Da ta biki ganga. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan Radio Television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nike muku fatan a wuni lafiya. Sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.